Matatar man Port Harcourt ta fara aiki a Najeriya. Mutane da dama sun mutu bayan wani artabu a yankin Arewa Mai Nisa a Kamaru. Majalisar Najeriya ta gayyaci Hadi Sirika kan badaƙalar jiragen sama. Majalisar Dattawa ta amince da naɗin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli. Hamas ta harba rokoki zuwa Isra'ila.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniya na Barka da Hantsi na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Anas Ya'u Gusau. A jiya Alhamis ne gwamnatin Najeriya ta tabbatar da fara aiki a kamfanin tace man fetur na Fatakwal da ke jihar Ribas. Ta sanar da cewa cibiyar ta fara aiki ne a ranar 20 ga watan Disamba, shekara ta 2023, sakamakon kammala ɓangaren farko na gyaran da ake yi wa matatar, inda ta ƙara da cewa za a fitar da tataccen man fetur daga matatar bayan hutun Kirsimeti. A farkon shekarar ne dai gwamnatin ta sha alwashin cewa matatar man ta Fatakwal za ta fara aiki kafin ƙarshen shekara ta 2023. Ci gaban yana zuwa ne bayan matatar ta kwashe shekaru ba ta aiki. Huɗu daga cikin matatun man na Najeriya a Fatakwal da Warri da Kaduna suna da ƙarfin sarrafa ganga kimanin 445,000 a kowace rana. Rikici ya ɓarke tsakanin fusatattun masu zanga-zanga da jami'an tsaro a garin Tokumbere da ke yankin Mayo Sawa a yankin Arewa Mai Nisa na ƙasar Kamaru, yayin da al'ummar yankin ke neman magajin garin da ya sauka daga muƙaminsa. Artabun dai ya biyo bayan rashin jituwa da aka samu tsakanin mutanen ƙauyen da magajin gari, inda tun daga wannan lokaci aka tura 'yan jandarma da jami'an tsaron 'yan sanda domin daƙile aukuwar rikicin. A cewar majiyoyi daban-daban daga garin Tokumbere, wannan lamari ya samo asali ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen da mazauna garin suka yi kan mai unguwar, bisa zargin yana ƙwace filaye ba bisa ƙa'ida ba da karkatar da ayyukan raya ƙasa don amfanin ƙauyen shi kaɗai ko kuma baiwa 'yan kasuwa fifiko wajen aiwatar da kwangilolin gwamnati. Hakan ya haifar da zanga-zanga daga mazauna garin, inda jandarmomi suka yi ƙoƙarin daƙilewa wajen amfani da hayaƙi mai sa hawaye tare da buɗe wuta kan mutane. Rahotanni sun ce ana fargabar mutum shida sun mutu, inda da dama suka jikkata. Shugaban ƙaramar hukumar Jos, Medjo, ya shaidawa manema labarai cewa masu zanga-zangar na neman magajin garin ya yi murabus a wani yanayi na rashin jin daɗi da 'yan mazaɓarsa. A halin da ake ciki, garin na Tokumbere yana zaune a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda.
Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Kwamitin kan Harkokin Sufurin Jiragen Sama da ya gayyaci tsohon ministan sufurin jiragen saman ƙasar, Hadi Sirika, domin ya yi mata cikakken bayani inda aka kwana game da batun kamfanin Nigerian Air. Ana sa ran tsohon ministan zai ba da haske a kan batutuwa da dama da suka shafi aikin samar da wannan kamfani. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Turkibi Dickson ya gabatar a zauren majalisar a ranar Alhamis. Da yake gabatar da ƙudurin, ya ce, tsohon ministan a shekara ta 2016 ya ba da shawarar sanya tsare-tsaren hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama tare da samar da kamfanin sufurin jiragen sama na ƙasa, kuma ya yi alƙawarin aiwatar da aikin kafin ƙarshen gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. A cewar majalisar, tsohon ministan ya tunkari kamfanin jiragen saman ƙasar Habasha kwanaki kaɗan kafin miƙa shi a matsayin Nigerian Air. Dickson ya ƙara da cewa gwamnatin da ta shuɗe ta kashe biliyoyin nairori, amma har yanzu ba a san matsayin aikin ba, ba tare da la'akari da biliyoyin kuɗaɗen masu biyan haraji da aka yi amfani da su wajen aikin ba. Majalisar ta amince da ƙudurin ta kuma ta umarci kwamitin da ya gayyaci hukumar tsohon ministan domin yi masa bayani kan aikin kamfanin jirgin Najeriya da kuma inda aka kwana a gaba. A jiya Alhamis Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli. Kwamitin Majalisar kan Harkokin Shari'a da Kare Haƙƙin Ɗan Adam, wanda Sanata Tahir Monguno ya jagoranta ne ya tantance dukkanin alƙalan 11 a ranar Laraba tare da gabatar da rahotonsa a gaban majalisar. Tun da farko, Shugaba Tinubu ne ya aika sunayen alƙalan, inda ya buƙaci da ta amince da naɗin nasu, waɗanda kuma Ƙungiyar Shari'a ta Ƙasa ta bayar da shawarar a naɗa su domin cike guraben alƙalan da suka mutu da kuma waɗanda suka ajiye aiki. Cikin sabbin alƙalan da aka amince da naɗinsu akwai Mai Shari'a Haruna Tsammani, wanda ya jagoranci zaman kotun sauraron ƙorafin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Sauran sun haɗa da Mai Shari'a Maureen Adumein, Mai Shari'a Jummai Sankey, Mai Shari'a Chidime Uwa da kuma Mai Shari'a Chioma Nwosu Iheme. Hamas ta yi ruwan rokoki a faɗin Isra'ila daga zirin Gaza, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a shafinta na Telegram cewa kamfanin dillancin labarai na Reuters. An garzaya da Isra'ilawa zuwa wuraren kariya yayin da aka yi ta jin ƙarar jiniya a Tel Aviv da sauran birane daban-daban a faɗin ƙasar. Wani mai ɗaukar hoto na kamfanin Reuters ya ga lokacin da Hamas ke harba rokoki a Tel Aviv, babban birnin kasuwanci. Babu wanda aka ruwaito cewa ya jikkata yayin da jirgin maras matuƙi na Isra'ila ya lalata rokoki da dama. To ƙarshen labarun kenan, a madadin wanda ya tace labaran, Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, sai kuma wanda ya tace labaran a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. A madadin ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum.